Ya fito a cikin karatu. Na ga mu malam, duk wanda ya bata ko sai kaga ya makale jikin wani hujja, ko da hujjan mai rauni ne. Yana daga cikin abin da likitoci suka gaya mana, sa tufafi mai matsa jiki yana haifar da zazzaɓi mai zafin da wani lokaci in ba ya sa'a ba yana taba ƙwaƙwalwa ba. Kun gane? Hatta mata da suke sa underwears ɗinsu, a sa brazier mai matsa jiki, ki sa kaza mai matsa jiki, yana takura jijiyoyin da ke tafe da iska ko tafe da jini ko ruwa a cikin jikin mutum, yana kuma wurin ne, sannan yana haifar da tsufa da wuri da kuma tattarewan fata ta tamuji yayin tsufa. To duk kun gama tattale jikin don a burge wasu kattun banza, me yawa zaki kwa zaki lasting na shekara 5 ne ya koma wata 4. Gaba kika yi ko baya? Shi yasa shari'a ba ta yarda matan musulmi su yi haka ba, sai aka sa aka ce sa hijabi su lato. A cikin hijabin yanzu sai su ma sai su koma wani fasikanci da shiririta, sai su bi sai sa irin waɗannan kaya na kafirai. Duk wani abu na jikinta ta riga ta gama takura wajen da zai je ya sakata ya wala, ta takure shi kaf to da shirme da rashin kan gado. Shi kenan sai da ce to ai yanzu abin da za ta yi ta burge miji, a je a nemo mata tiwala, sai ta fara haɗaɗɗiyan da cushe-cushe da shafe-shafen maganin mata. Wai wannan ne bayan ga abin da ke haifar mata da matsala a gefe bata san shi ba, saboda duhun kai. Allah madaukin sarki ya kyauta. Mala ya ce summa ƙaunar Rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama yalbasul jubba dayyiqatul kummain, yayin da ya zama annabi ya sa wannan abaya wanda hannun ya matse haka, hannun ne fa kaɗai ba jikin ba. Ya ƙolo ibn Abdulbarri, sai Ibn Abdulbarri ya ce haza an sabu lil safar. Kun ga mutum ya sa tufafi ya zama hannun rigan ya matse haka, to ya fi dacewa a halin tafiya. Wa khasatan lil jihad, musamman ga mutumin da zai je jihadi. Idan ya zama hannun riganka na da faɗi, kuka cuɗe ana jihadi, kana iya ɗaga hannu haka sai jikin ta.